Yana cikin wahalhalu na tafiya. Allah na karɓan addu'ar mutumin da yake cikin wahala. Idan kana cikin wata wahala ka roƙi Allah, Allah na karɓan addu'arka. Idan kana halin tafiya ka roƙi Allah, Allah na karɓan addu'arka. Idan ka ɗaga hannayenka sama kana roƙon Allah, Allah na jin nauyin bai karɓi addu'arka ba. To shi wannan mutum ya haɗa guda ukun gaba ɗaya. Shi matafiyi ne kuma yana cikin wahala, kuma ya ɗaga hannu yana ya Rabbi ya Rabbi. Sai aka ce to kash, abubuwa guda uku sun warware abu uku. Na ɗaya, mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne. Sannan na biyu, malbasuhu haramun, tufafinsa haramun ne. Na uku, guziya bil harami, a haramun ya ci ya ƙoshi. To kaga abubuwa guda uku sun zo sun rushe waɗancan guda uku na farko da ya kamata a karɓi addu'ar shi. Shi matafiyi ne ɗaya, yana cikin wahala biyu, ya ɗaga hannu uku. To kaga ya cancanci a karɓi addu'ar shi. Amma ya zo ya rusa wannan dama da aikata abubuwa guda uku. Abincin da yake ci haramun ne, abin da yake sutura da shi haramun ne, abin da ya ginu a kansa haramun ne. Shi ne manzo Allah sun cewa ta yaya Allah zai karɓa mishi? Yayi abu guda uku wanda zai ya kusanci Allah, kuma ya abu guda uku wanda ya rusa shi. Saboda haka alhazai a kula da wannan. Duk wanda zai tafi aikin haji, aikin haji tafiya ce doguwa, kuma tafiya ce mai wahala, tafiya ce kuma ta addu'o'i. Kun ga dama ta samu. Amma idan mutum bai tanadi guzuri na halaliya ba, to zai tashi a tutar babu, zai keta hazo ya tafi, ya keta hazo ya dawo, amma bai ci riban komai ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. Abu na uku wanda yake sa a samu aikin hajji ingantacce shine ilimi. Ilimi jama'a, a nemi ilimin aikin hajji. Ƙasashen duniya suna nan da dama, irin su Indonesia, irin su Malaysia, shekara guda suke suna karatu akan aikin hajji. Shekara guda. Da zaran ka samu dama ka biya kuɗin kujera, to sai ka je a Makka, sai ka je makaranta ka yi rijista na shekara guda. Kana zuwa ana karantar da kai rukunai na aikin hajji, waɗansu kuma wata 6. Amma mu nan galibi bita kawai ake yi, sati 2, sati 3, shi ma sai wanda ya ga dama zai tafi, ya tafi kam na alhazai inda ake bita. Wani wannan shi kenan, ba abin da zai tambaya in zai tafi aikin hajji. Kisa ga ruɗu ya yawa. Idan ka jagoranci alhazai a aikin hajji, za ga ruɗu ya yawa, ruɗu ya yawa. Akwai lokacin da na jagoranci wasu alhazai wajen mutum 70, zan kai su su yi ɗawafi. Ina jin kafin a ƙare da mutum biyu aka bar ni. Sauran 'yan oya-oya ne, ba za su yi haƙuri a yi a hankali ba. Yana jama'ar tawa duk sun watsi. Wannan sanda ba za su iya shi ba, wannan tafiya a hankali ba za su iya shi ba. Kai da ka bar Najeriya ka tafi Makka, gaggawa me kake yi? Abin da ya kai ka ba shi za ka nitsu ka yi ba? To ba sa nutsuwa saboda gaggawa. To jama'a, ilimi shi ke kawo wannan. Ko sallah ce wannan, Nitsuwarka a sallah gwargwadon iliminka ne ai ko? Gwargwadon iliminka a sallah, gwargwadon nitsuwarka. Idan ka karanci sallah, ka san darajar sallah, ba za ka yi gaggawa ba, don ka san ba za a karɓa ba. Amma wanda bai karatu ba, bai san darajar sallah ba, shi kuma gaggawa ce yake so ya yi, shi kuma nutsuwar ce yake ganin an bata masa lokaci. Saboda haka ilimi shine jagoran komai jama'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, alhazanmu waɗanda Allah ya ba su dama za su tafi aikin hajji, su kiyaye wannan. Abu na bakwai shine ana haɗa aikin hajji da umara. Idan ka tafi aikin hajji, to an baka dama ka yi umara kuma ka yi aikin hajji, amma su umara ɗaya ake yi. Amma alhazanmu na Najeriya a yanzu akwai mai yin umara bakwai: umara ta matata, umara ta ƙanina, umara ta abokina, umara ta babata, umara ta kaza kaza. Ya dinga Safa da Marwa kenan, wai shi na umara. Umara ɗaya ake jama'a a tafiya aikin hajji ɗaya. Abu na takwas shine gaggauta sauke farali. Idan ka samu dama, ka gaggauta sauke farali, domin baka san mai zai biyo baya ba. Sauke farali da wuri yana da muhimmanci. Abu na tara shine aikin hajji shine jihadin mata. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu mata muna ganin jihadi shine babban aiki a musulunci, amma kullum maza ake ɗiba su tafi jihadi, ba a ɗiban mata. Mu ma a dinga tafiya da mu jihadi mana. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai shi mafi girman jihadi shine yin aikin hajji karɓaɓɓe. A wani hadisi na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa jihadi a gurin dattijo shine ya aikin hajji, jihadi a gurin mutum mai rauni shine ya aikin hajji, jihadi a gurin mata shine su aikin hajji. Sallallahu alaihi wasallama. Kun ji zance na masu hikima ko? Kaga bai ce ban da mata ba, amma sai kawo irin wanda mata ya kamata su yi. Saboda haka mata, jihadi na takobi, jihadi na bindiga, jihadi na yaƙi ba na mata ba ne. Jihadin mata idan ana zaman lafiya shine su kula da sallah, su kula da sallah, su bi mijinsu. Wannan shine babban jihadin mace idan ana zaman lafiya. Kar ta dinga wasa da sallah. Kun san mata akwai wasa da sallah. Mata, ina mata? Mata akwai wasa da sallah, akwai wasa da sallah mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji subhanahu ta'ala ce, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umurci matanka da yin sallah kuma ka tsaya a kai, ka dage. Saboda me? Saboda mata akwai wasa da sallah. Na biyu shine kula da miji, biyayya da ladabi ga miji. Idan mace ta yi wannan, ta yi ma Allah da'a, ta yi sallarta, ta yi biyayya ga mijinta, to aljanna za ta zo mata cikin sauƙi. Idan kuma ta samu dama ta hada da aikin hajji, to za samu riba akan riba. Allah maɗaukaki ya taimake mu.